To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga mu tare da Abubakar Adam Funtuwa da ni Aliyu Muhammad da abokan aikinmu a wannan lokaci a wannan shiri namu na sharhin wasanni. Malam Abubakar, barkanka da wannan lokaci.
Barka dai masu kallon mu, kuma barkamu da kasancewa da ku.
To Abubakar, kafin mu shiga cikin wannan shiri ka'in da na'in, ka san dai akwai wasannin da aka yi a baya wanda wasanni ne wanda mutane masu kallo suna buƙatar a yi musu sharhi kan wannan wasan, musamman dai wasan da ya ja hankali, wasa guda biyu wanda shi ne za a ce babba Wasa guda uku kai, wani ɗaya a ce babba ya buge yaro, ɗaya kuma a ce yaro ya buge babba.
Wasa guda uku. Eh.
Ka gane ai?
Eh.
Bara mu fara da wasan da aka fafata tsakanin Dogo Mai Takwasara da Alhassan wanda ana zaton wuta a maƙera sai ta ɓulla a masaƙa ko?
Na. A'a.
To ya abin yake?
Dama ai wasan dama akan cewa kowa zai iya faɗuwa ne.
Eh, kowa zai faɗo, amma dai ka san in aka ce dogo dogo ne.
Eh, amma yau ka ce dogo na farko, abin da zai kawo wannan shine cewa ana ganin cewa dogo fa a ƙwallace yake da Alasan.
Eh.
Da haka zan iya cewa yawa za a ce cewa ƙila kaso 70 na 'yan kallo za su tsammanin cewa fa ba za ta yi wa Alasan da daɗi ba idan suka haɗu da dogo.
Ya daɗe yana neman sa. Eh, yawwa.
To amma sai dai abin da ya ƙara sarewa 'yan kallo gwiwa da kuma yasa suka natsu shine a lokacin da wata hira da shi ana gobe za ko jibi za a yi wannan wasa, ya ce ta yiwu fa Alasan ya kai ƙara mai ita dan ba haka take ba, ita dan ba wai abin nan ba ne.
Mm. Mm. Eh, eh.
Ya ce Allah ya san abin da ke zuciya shi na so ya rama wannan kisa. To amma in ji dogo kenan, duk wanda ya kallo na inta wata wannan hira da muka da shi, amma abin da dogo ya faɗa cewa ta yiwu ma fa shi dan ba haka yake ba, yanzu zai yiwu a ƙara bugawa Alasan ya ƙara buge shi, wanda kuma abin da ya faru kenan, ko kuma ta yiwu wanda kuma ya zo shi ya zo rama.
Mm, in ji dogo kenan. Mm. Mm. Mm.
To amma ka san akwai wani abu da ina so dama in ga wa 'yan kallo shi, ka sani na sani a Aliyu, akan ga cewa 'yan kallo duk lokacin da aka ga an buge wani fitaccen ɗan dambe sai kana ana cewa ai nemo shi aka yi, ko ga an ce mai gidan wasa ne.
Mm.
Duk wannan zargi ne na 'yan zargi ne.
Irin wannan me za mu ce masa ne, zargi kawai ko?
Eh, tunda ba mu ce canfi ba, mu zargi za mu kira shi, tunda ai kowa neman kowa yake yi.
Eh, zargi. Kowa ne kowa
Da haka ba za mu iya cewa ga abin da ya faru. To kaga wannan damben ta ja hankalin al'umma sosai, kuma abin da ya ja hankalin al'umma sosai ba fa faɗo ba ce, ba wai nasarar da aka samu akan shi ba, irin nau'in faɗuwar da Dogo Mai Takwasara yayi ita ce ya yi da bai ba, ya yi abu makamancin ta a jihar Katsina, amma na Katsina ya tamu ya tashi, amma kaka manta wannan sai da aka ɗaga shi.
sosai sosai. Mm. Mm, faɗuwa ce wanda ya daɗe bai kalarta ba, gaskiya gaskiya ne. Mm. Mm.
To ita ce tafi jan hankali yan kallo.
Mm.
Inda irin faɗuwar da ta kawo duka ya zame ya faɗi, za ka ga cewa eh kisa ne za a lissafa shi kisa, amma ba za a damu ba, shi ma har zai iya ɗaga abin nan shi kan shi zai ji cewa eh nasara kawai ta zo ne.
Mm. Haka ne. Mm.
Inda irin faɗuwa ce wanda an buge shi ma zai tashi, ko kuma wani irin waɗannan abubuwan, amma nashi abin ya yi muni.
Mm. Haka ne.
To amma duk da ita dai wasa ne, kuma yanzu aka fara, kuma suna a wani rukuni wanda dama to bayan kwanaki kaɗan dama za ta ƙara haɗa su.
Mm.
To wannan za a iya cewa ko ba menene ne, yanzu aka fara wasa, yanzu aka fara.
Yanzu aka fara.
To mu je ɓangaren Ramadan da kace.
Kafin ka tsallaka ɓangaren Ramadan, shi wannan dai magana ta Alhassan.
Eh.
Ka san shi Alhassan yaro ne wanda yanzu yake tasowa.
Yanzu yake tasowa.
Kamar yadda yake ƴan kallo suke hasashe cewa ai shi daman dogo, wai inda dogon da ne Alhassan bai ma isa ya zo wajen ba.
Eh. To amma Eh.
Ba haka in ƙarasa Abubakar. Inda dogon da ne, kamar yadda ƴan kallo suke faɗa, Alhassan bai isa ya zo wajen ba. To wai yanzu Alhassan dogon ya fara ƙasa ne, ko in ce ya ma yi ƙasa, shi sa Alhassan ya kai gare shi.
Eh. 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 Eh, amma
Amma mu ba za mu ce haka ba, dogon da shi dogon ne dai gangar jikin dogon aka buga da ita.
eh. Dogon ne. Eh, a duka wannan abubuwan guda biyu duka dogo ya faɗe su.
Eh, eh.
Na san ina ƙara bayyanawa.
Mm.
Dogo ya ce na yi ƙasa sannan ya taso.
Mm.
Na biyu ya ce lokacin da ke zafi Alasan bai san ma me dambe ba.
Mm.
Na uku ya ƙara cewa dole dama manya za su cin min su buge ni, dan ma manya na cimma na buge na buge, eh, ƙanana za su cin min su buge ni, dan haka ni ma dole ne a cin min a buge ni, ba wani abu ne ba za a buge ni, amma dole zan ji haushi.
Mm. Mm. Ƙanana su yi Eh. Eh. Mm.
To wannan kenan. Sannan kamar yadda ake faɗin cewa a dogo a irin damban da yi, za a iya cewa gaskiyar lamari a ba za a taɓa tunanin cewa a yanda ake ganin har yanzu ana jin tsoron shi, har yanzu har su ƴan dambe suka mai laƙabi da zamani, wato lokacin da suka taso haka suka same shi.
Mm. Mm. Haka gaskiya.
To kaga suna ganin cewa wannan kisan abu ne wanda zai ɗaga masa hankali, sannan kuma ba a tsammace shi ba.
Mm. Mm. Mm.
To sai dai abin da zai iya cewa ƴan Gurmaɗa da sauran dan na kama ana ku yi haƙuri ku na kamar kuna maja da Gurmaɗa dan na kamar a kamar wata akwai ina ganin ɗan ƙashin
Mm. Ni ma wani sa ta wani ɓangaren ina ganin akwai wani ma na su jama wani suna suke kiransa kudu maɗa.
kamar kana zargi kudu a to da umma ne, to in ma wannan ne da jamawan.
Eh. Eh. Eh.
To kuma abin da zai ƙara baka mamaki shine ya burge ka a Jamus ɗin akwai kuma son Dogo Mai Takwasara.
Eh. Akwai masu son dogo sosai.
A Jamus ɗin akwai wanda ba su ji daɗin kisan ba, duk da kasan Jamus ne, saboda ka san wani abu abin da masoyan da sun kasu kala kala, akwai mai son faɗan wani, akwai wanda ɗabi'un wani yake so, ko da ɓangaren ka yake za a koya yake da idan ba ɗabi'un ka mai kyau ba ne ba za ka cewa bai shiga ranka ba.
Eh. Mm. Mm. Ɗabi'un wani. Eh. Mm. Haka ne gaskiya.
To bari mu je abin da ya wanke wannan shine Da dama akwai doguwar tsama da ni da kai mun zauna wannan wajen mun tattauna tsakanin Ramadan da Mai Takwasara. Na ƙara samun shi ce Ramadan da Mai Takwasara. Kowa so yake ganin cewa Ramadan da Mai Takwasara.
Ai, Abubakar, kafin mu je ga Ramadan da Mai Takwasara, bara mu zo kan wannan Da Bahagon Zayyanu.
Alasan da Bahagon Zayyanu. Shi ne Alasan da Bahagon Zayyanu.
Alasan da Bahagon Zayyanu, ka san su Gurmaɗa. Kisan da aka dogo ya taɓa musu zuciya.
Gaskiya.
Ya taɓa musu zuciya fiye da yadda ke tsammani. Saboda a ranar duk Gurmaɗa da ka tuntuɓa, sai dai ka ji ya ce maka to sai dai abin da sai kawai dai ba zai ce maka amma kisan da Bahagon Zayyanu ya yi wa Alasan ya huce musu haushi.
Alasan Shi ne ke so ya fara ragewa.
Ya fara ragewa.
Musamman ganin cewa ba kisan farko ba ne ba. Lissafin daidai yake tsakanin Alasan da Mai Takwasara, haka yake lissafin tsakanin Alasan da Bahagon Zayyanu. Kuma irin kisa mafi muni irin waɗannan wanda zaka suma ɗinka ji kai ma cewa kai ma fa a kaji wani to kaga ki da wani mutum cewa dambe fa tana da wani abu sosai. Ba iya ka gani sa'a ce, kana sa'a kan wani, wannan sa'a kan shi.
Sa'a da kanka ba.
Kuma na wannan sai kan nuna mun cewa masu tada hankali irin wajen faɗa akan soyayyar dambe wajen abun nan, za ka nuna kishin ka akan wanda kake so, a bana kake bakin ciki ko ka nuna faɗa haka wasu na tada faɗa in a yasu yasu, dan ban ci ganin ana tada faɗa a gidan dambe ba, ba wuri ba ne da ake faɗa. To amma abu ne wanda ke nuna cewa fa dambe a wato sai abin da Allah ya yi. Zaka iya buge wani gobe wani ya buge ka, kuma gobe ka samu cewa suna wasa suna dariya. Abin da ya ƙara kwantar da lafiya, ina so a je Ramadan da Dogo Mai Takwasara ne.
Eh, wanda aka fafata jiya kenan.
Wanda aka fafata a ranar Juma'a.
Shi Ramadan ya ɗau dogon lokaci na neman Dogo.
Ya ɗau da kuma buri.
Da buri akan Dogo Mai Takwasara. To amma dai jiya dan ba taɓa haɗa ba sai jiya. An ta kai ruwa rana, an ta kai ruwa rana, bai ba ta haɗa ba sai jiya. To amma ya kake kallon damben, Abubakar? Wasu suna cewa wai kalar damben da Ramadan yayi wa Dogo ne ya sa ya buge shi. Ka san Wai shi Dogo inda zaka dinga gudu.
To ban ga.
Inda zaka dinga gudu, inda zai zubo hannu zai cimma. Shi kuma Alhassan, ka duba kisan da Alhassan, ai wai kamar yadda mutane suke faɗa, wai ya matse shi ne, bai ba shi ma gap na miƙa hannu ba.
Eh, a'a. To ai kowa in je kasuwa yana duba inda fuskar jama'a take kuma inda zai sira yake. A Ramadan, bari in shigo da wannan alƙuli. Na yi hirar Ramadan zai zo Maraban Nyanya a Lahadin nan ta gobe, wato ka gani a gobe 30 yana hanya, ko mu ce yana garin, yana a wannan gari zai buga dambe.
Yanzu haka
Ya ce mai to wanda zaka yi dambe da shi yayi dambe fa da Garkon Kurma da Alasan, amma kuma bai ji daɗi ba, an yi kare jini jini da akwai kisa ɗaiɗai tsakanin su.
Ya yi dambe
Sai ce ai dan Alasan daban, Ramadan daban. Abin mahallin shahidin a nan shine ina nuna muku cewa Alasan daban ɗin, Ramadan ɗin daban. To ko a damben da Mai Takwasara ɗin, ba na tsammanin irin yanda Alasan ke dambe haka Ramadan zai dambe. Na farko kenan. Na biyu, Alasan ya riga ya gano damben Mai Takwasara, ya taɓa buge shi, don haka tsoron Mai Takwasara ya fita daga ran shi.
Ya fita a
Ramadan yana da shakkan Mai Takwasara bai taɓa damba da shi ba, sabon shiga ne. Da haka tsoron ba zai zama iri ɗaya ba, tsayuwar ba ta zama iri ɗaya ba. Abu na biyu tukunna, ƙarfin mai Ramadan yana tsoron idan Mai Takwasara ya taɓa shi zai iya buge shi ko da hannu, saboda ƙarfin shi, nauyin shi bai kai na Alasan ba. Shi kuma Alasan yana ganin cewa ko da a yakice ne za a ɗaga Mai Takwasara, ba lallai ya ɗaga shi ba ya yarfar da shi kamar yadda zai ma haka. Don haka in ma wannan ba mai Ramadan shawarar cewa ya matsa Mai Takwasara, to ba shawarar mai kyau ke ba, saboda mutane daban-daban. Ala ai matsowa shi kare karewa an rungume shi ma yake, kaga ya ji zai iya, ka gane ko? Ala kare karewa rungume shi yake, saboda ya san cewa ba abin da zai faru, ka gane? Shi ko a nan mai dogon kuma guje Mai Takwasara, ai guje wa alƙarin Bello yake. Don haka dambe kowa da yanda yake tafiya. Kawai abin da ake so mahallin shahidin dai ka kai mutum ƙasa. Kai idan ma zagaya zaka duka zaka shi ya faɗo.
Yanzu dai Abubakar, za mu iya cewa kenan an raba gari kenan, za mu iya cewa Ya ta gaddama ta ƙare kenan tsakanin Dogo, wanda dama an daɗe ana neman juna tsakaninsu da Ramadan.
An raba gaddama?
Za mu iya cewa ta ƙare kenan ko kuma dai akwai sauran rana aka ba?
Akwai ba zan iya cewa ba ta ƙare ba ko in ce ta ƙare. Ta ƙare inda san da cewa dama gaskiya abu shine kaso 50 na masoyan Ramadan sun san cewa Mai Takwasara fa ƙarfin shi. Ai suke sa a zuciyarsu. Kaso 50 ina ce, saboda ba duka ba ne ba. Ka gani, yayin da suke ganin cewa ai dan bace kamar za ta iya haɗawa. To kaga kenan su waɗannan dama gaba ki ɗaya ina mai tabbatar maka kaso 80 'yan kallon dan ba su mamakin kisan da Ramadan ya samu daga Mai Takwasara ba. Ka fahimta? Saboda dama abin da suka sa ransu.
Dogo dai ya samu kan Ramadan.
A shi ne a kisan da ya samu, ai shi samu kisan.
Wanda ya samu.
Yawa, ya samu kisan, shi ya samu kisan. Wato shi Mai Takwasara shi wannan kisan. Dan haka al'amari ne wanda bai ba mutane mamaki ba. Da a ce Mai Takwasaran ne aka bigi, to shi ne da mutane za su sha mamaki. Don haka kaga kenan abin da ke nunawa shine cewa har yanzu fa Dogo da sauran shi dan zamanin nashi.
Dogo da sauransa.
Da sauran zamanin shi. To amma mu kulle, tunda dai abu ne wanda za mu ci gaba da tattaunawa, shine cewa mu kulle da cewa Za ta haɗa tsakanin Garkuwar Kurma da shi Ramadan A nan jihar Nasarawa a gidan Ɓamɓarewa.
Da shi Ramadan haka. Amma kafin mu kulle, Abubakar, ka manta da damban Garkuwan Cindo da shi Ramadan.
Eh, to ai damban Garkuwan Cindo da Ramadan, bari in gama gaskiya ka je, Garkuwan Cindo ya tsorata su.
Za mu iya cewa ɗaya da ɗaya.
Ya tsorata su, ka san tsorata musu da yi da dama. Kamar yadda nake tambayar mutane, na tambayi shi Mamman Bashir Dan Liti mai gidan damben Kano da duk wanda san cewa ya san damben, ce mace wai ya kake ganin dan dambe na zuwa ya dawo, garkuwa ya dawo, amma abin da yake yi, shin yana yin abin da yake ba 'yan kallo mamaki ko kuma a'a yana wato abin da dama tsohon dan dambe saba yi ne?
Abubakar, wasu
Sai ake cewa gaskiya garkuwa na nan, ɗaukar dukan shi na da yana nan har yanzu, hannun kisa shine babu. To tsoron da yake ba su shine in zaka yi ta duka, me yasa alin bata isa kake da matsala a dambe? Alin bata isa ka zaka zo ba lallai yana da hannun kisa ba, ban ce ba ya kashe ba, ba lallai hannun shi ba yana da da ya buga a faɗi, amma kai ma ka san cewa dan ka buga shi mai dambe da alin bata isa ka in ya buga ƙara nemo inda zai buga yake, ba wai yana buga yana tunanin za a faɗi ba, ba yana tunanin zai faɗi bane ba. To haka an zo ana irin wannan damben da Garkuwan da cewa da Garkuwan da hanyar za a ɗaukar duka, kuma Ramadan da bakin shi ya buɗe baki ya gama cewa har yanzu yaron nan fa ya ce kai in ana ganin ɗan akuya ya kai ɗan akuya, yabo ne shi a wajen shi irin cewa har yanzu matsala ne Garkuwan Cindo, saboda ya ji hannun shi ya san wannan faɗuwar ta zo ne. Da haka har yanzu ɗan damben da ya buga ɗan damben da Garkuwan ya buga dambe da Garkuwan Cindo zai ga maka cewa garkuwa fara nan, kawai dai wannan zamanin ne da ya tafi ya bar shi, amma tsaye shi ta in an buge shi ya ɗauka yana nan.
Ko wani abu, Abubakar, wanda 'yan kallo da yawa masu na faɗa, shi Garkuwan Cindo ya yi irin wannan dawowar kusan sau biyu kenan ko uku. Ya mutu, mutuwa ta dambe nake nufi, ya mutu Ya suma gaba ɗaya kuma ya farfaɗo.
ya suma farfaɗo.
Abin da nake nufi, akwai lokacin da aka manta ana ganin Garkuwan Cindo ma damben ta tafi, kuma ya irin wannan dawowar har ya zo ya ci kusan mota uku a mota kusan biyu a Kano.
Kusan kuma da a hawa zara ake gani a manya, akan manyan mutane.
Akan manya. Wanda yake a lokacin ana tunanin ya zo ya ana ta Garkuwan Cindo ya mutu ya mutu. Ina wani lokacin da shagon wani aka taɓa buge shi a Makwa, ba a Makwa ba kai, a wannan garin Ba Ibadan ba, wannan garin.
Ibadan. Ogere.
Ogere. Wani yaro, wani bakude ya buge shi. To a wannan damban ana ganin cewa a lokacin ana kace ai Garkuwan Cindo ya mutu ya mutu. To yayi irin wannan mutuwar ta dambe kusan sau biyu, Abubakar, ko sau uku, kuma sai ya dawo. To kana ganin wannan karma ya dawo ne ko kuma dai ana hasashe Kana da ya dawo?
A ya dawo. Ya dawo, saboda abin da nake cewa ya dawo, shi ma ce ya dawo. Kuma akwai wata hira da mun ƙari da shi ke cewa a yi tashi da addu'a hannun garkuwa zai dawo, shi inda yana ganin kuɗi to hannun shi zai dawo. To kaga garkuwa Eh, dan a to ai dan to ai da damban kuɗi yake an ne da madajjar jarumta yanzu kuɗi ake ta.
Dan uwan kuɗi.
Ya ce hankalin shi ya dawo da kan dambe. Da haka zan iya cewa kowa ya shirya. Sannan fa ka amanta Ramadan akwai wani abu da ya ɗauko sai fa ya kai wajen nan sarauta da wannan sarautan dama Dogo Mai Takwasara ba shi shugaban matasan dambe dama ya ce dama shugaban ya riga ci wannan sarauta.
Ya shi dogon ya
Ya miƙa mashi. Sannan ka amanta a hiri ya yaba wa Alasan ko kafin ma ya ƙara bige shi, ya ce dan dambe ne suna da dambe, ya ce hatta hasali ma in suna dambe in ba da shi in ba da ɗan gurma da ake ba, ya ce kai bai ma so ga an taɓa su, kuma yana tunanin cewa za su yi nasara in dai ba saboda yana ganin cewa ɗan dambe ne. Ya ce yana gida yana zama yana kallon dambe, zai kallon damben siyasa, in dai suna buga dambe san cewa wannan gwagwaggun ƴan dambe ne suke dambe.
Ramadan.
Don haka Alasan da Ramadan har yanzu suna daga cikin top 'yan dambe a arewa da ake ji da su. Sannan akwai Bahago Zayyanu, an gane wani za mu dawo akan za mu ɗauki wani ɓangare na gurin waɗa. A wato akwai jarumai da suke da shi waɗanda ake ganin cewa su ma suna yi kaman ɗauki ɗaiɗai suke yi, sai in an taɓa ka sai kamar ana aiko wannan ya ce je ka bugo wani shi ka dawo, kamar yadda Buhari yawa shi Ramadan ɗin da wani abu makamancin irin kamar yadda Buhari Zayani ya zo dan ka ga shi ma gashi dai yana ɓanna, amma zaka cewa shi sunan shi bai irin fice ɗin nan bai irin wannan tashi.
Suna a dambara mu ai Allah daga Allah.
Gaskiya ne.
Za ka ga wani sa'in kana buge-buge amma za ka ga sunan ka bai tashi. Kuma Farin jini, ka san shi farin jini a ne, daban yake.
Gaskiya. Shi ma daban Tun daga wani bai kashe amma za ka yana da farin jini.
Za ka yana da farin jini.
To ina ga masu kallon mu, saboda lokaci bari mu dakata a nan. Akwai abubuwan da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa. Za mu ci gaba da tattauna ɗaya bayan ɗaya kuma muna ɗauko muku abin da ke faruwa a duniyar dambe. Ga waɗanda suke sababbin 'yan kallon dambe, wannan shine halin fa da ake ci a duniyar dambe. Ana nan ana ɓanna a duniyar dambe. Ka riƙa bibiyar shafuka daban-daban daga kafar YouTube da kuma kafafen TikTok dan ganin yadda ake wato yaƙi na hannu, ake cin kunama kwaɗi kamar yadda ake faɗi. Sannan kuma yawwa, gobe muna nan a wato jihar Nasarawa a gindin Maɓanɓarewa inda za a fafata tsakanin Garkuwar Kurma da Ramadan Garba Ramadan, wato ministan tsaro na arewa wanda suka bashi. A na ce mai wai an ce kaftin ya fi wuta zafi, nace ni ka fi wuta sanyi a waje, haka nake ji. Ko dan bai taɓa duka na bane, ban sani me yasa ba ni dai.
Da wasu kallo za mu ce kada ku bari a baku labari a gobe nan gidan dambe da barewa da sunan Marabani na tsakanin Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma shi Ramadan Garba Ramadan, kaftin na arewa. A za mu iya ce kuma Ramadan yanzu gaskiya yana garin Maraba ma, domin ya riga ya shigo garin Maraba tun jiya.
Don haka kada ku bari a baku labari a wannan gidan dambe. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sai wani sati kuma in Allah ya kai mu za mu ƙara kawo muku wani sharhi na dambe a daidai wannan lokaci da ni da abokin aiki na Abubakar Adam Funtuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.